أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. وإن شاء الله za mu ci gaba cikin suratu Zumar daga suratu Zumar ga aya 8. Wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi. Wa idza massal insanu wa idza massal insana kai wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi. Idan cuta ta shafi mutum, durr shine mai shafa, shine fa'il. Idan cuta ta shafi mutum, na ce cuta ne saboda anan da Hausa cuta mace ana matunta ta. Idan cuta ta shafi mutum sai kira ubangijinsa yana mai karkata ya zuwa gare shi, wato komawa gare shi, sai koma ya zuwa ga Allah. In la'alla cutan ciwo ne, talauci ne, ko wani tsoro ne, ko wahala, ya ga halaka masala, to duk dai lokacin da ya ga wani abin da zai cutar da shi ya same shi, to sai ya koma ga Allah yana mai kankan da kai, muniban ilai, mai koma ya zuwa ga Allah. Wannan ɗabi'ar mutum ne. ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. Sannan idan Allah ya juya masa wannan cuta ta koma ni'ima daga gare shi, to sai ya manta abin da yake kira kafin nan. Wa yake kira da Allah ta'ala yake kira ya yaye masa wannan cuta. Idan Allah ya yaye masa, maimakon ya ce alhamdulillah Allah ya yaye min wannan musiba, ya godiya ya shukura, a'a sai ya manta kamar ba Allah ya yaye masa. Da ma ya manta ne kawai, waje ala lillahi andada, waje sai kuma ya sanya kishiyoyi tsararraki ga Allah, li yudilla an sabili, don kuma ya karkatar ga barin tafarkin Allah. Yanzu kuma idan ya ga ni'ima ta zo a madadin wancan cuta din, maimakon ya gode wa Allah da ya kira tun da lokacin da ya sami ya ga cutar Allah ya kira, maimakon yanzu ya ce to ai ya san Allah ne ya yi masa wannan masiba din, ya gode, a sai ya nuna godiyan ya zuwa ga wani Allah, sai ya ba Allah. To wannan ɗabi'a ce ta mutum, sai wanda ya sa hankali ya fita daga wannan irin ɗabi'a. Wato kaga wannan ɗabi'a ce ta mafi yawan mutane, sai aka ce mutum. In ba manta ba lokacin da muke karatu Nahjul Balaga, wannan huduban baya bayan muna yi magana dangane da ɗabi'an mata. To sai nake cewa to wannan ɗabi'ar mata da aka faɗi wanda yake haka ne wato ga mata ɗin, kuma akwai kuma ma na mutum. Amma in ka ji an faɗi haka nan ba yana nufin kowace mace ba, kamar wannan kuma an ce insan ba yana nufin kowane mutum, amma ɗabi'an mutum ke sai wanda ainihin ya sa hankali a yayin da yake cikin wahala ya kira Allah, yayin da kuma aka yaya wahalar sai ya tuna, sai ya bi Allah, ya gode wa Allah kuma. Amma mafi yawan mutane suna sanin da Allah ne idan suna cikin wahala. In suka ga halaka, tun ba su ga halaka ba, sai su manta duk abin da suke kira ba Allah ba, sai su koma su kira. Sun san ba mai tsamar da su in ba Allah ba, amma da zaran an tsamar da su kuma sai su kira, sai su gode ma wani Allah da ni'ima, wani da karban godiya. To wannan kaga ɗabi'a ce ta mutum wanda ainihin ya kai hankalinsa ne. Nan ya cewa li zawali ma yunazi'ul aql fi dilalati, dun gushewan abin da yake jayayya da hankali a bisa hujja. Wato ma kana yad'u ilaihi, ya komar da ilaihi din ya ce ai ad-durru alladhi kana yad'u Allah ila kashfi, wato ainihin cutan da yake son a yaye masa din, yanzu sai ya manta an yaye masa, ya manta kuma wato wanda yaye min qabl, yana nufin min qablin ni'ima, kafin ai masa ni'ima din, yanzu ya manta wancan wahala din, yanzu kuma yanzu ni'iman nan sai kaga kamar yana ganin tun fil azal dama ya gaji ma ni'ima, to sai ya ba ma wani. Wannan da yake so da yawa idan aya ta sauka, in ka duba asbabun nuzul zaka ga cewa a lokacin da ta sauka tana magana dangane da wani ne da yayi aiki irin to, amma sai magana ta zo aka ce mutum, to kuma ɗabi'a ne irin na mutum, saboda haka ba ta zo ne a dunkule ba kawai, ta zo da maganan wani ne. Kuma galiba haka ayoyin Alkur'ani suke, sai dai galiba ba mu cika damuwa da mu dinga kawo asbabun nuzul ba, saboda waɗansu mutane su ba su kan fahimci hikimar gane asbabun nuzul ba, sai suka kama ana ba su tarihi. Asbabun nuzul yana taimakawa wajen ka gano ainihin ita ayar don ka gano inda aka sanya, amma ba tana baka labari bane. Tunda nan ta zo da kinayan mutum haka yake, kaga ɗabi'an mutum, tana magana da mutum ne a dunkule, ba ta ce wani hasatan ba. To Kaga mutum ɗin wanda duk ya wannan ɗabi'a ɗin ya zama shi ne, ko da ma an ambaci suna, ko da an ce tabbata da Abi Lahabin wata, duk da haka ana iya samun Abu Lahab a kowane zamani, ko ba lura ba. To ballantana wannan sai aka dunkule, amma in aka bi tarihi a cikin Kafi, ya ce ainihin daga Imam Sadiq alaihi salam, an tambaye shi dangane da wannan aya, ya ce ta sauka ne dangane da wani mutum nan an sa mashi suna Abul Fusai, Abul Fasi, ya ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi mai sihiri. Dan wata cuta ta shafe shi ko ciwo, sai ya kira Ubangiji yana mai koma zuwa gare shi, wato yana mai tuba daga abin da yake jingina ma annabi. Sannan idan ni'ima ta same shi, wato lafiya, yanzu ya ga ya warke, sai ya koma ya manta tuban nan da yayi, ya ci gaba da kiran annabi mai sihiri. Don haka ne ma Allah ta'ala ya ce da shi: "Qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar." Ji daɗi da kafirci kaɗan kaɗan, wato kul, ka ce masa kai, ya kai wannan manzo, ka ce mashi wannan mutum, ji daɗi da kafircin ka kaɗan na zamani kaɗan kafin mutuwan ka kenan, kai ɗan wutan. Kufruka qalilan yana nufin zamanin ikon akan mutane ba tare da haƙƙi ba. Kaga wannan tana magana dangane da wani ne kenan, tun da gashi ma an ce ma annabi ka ce masa kul, ka ce masa kai wannan manzo. Kul ɗin nan da wa ake magana? Da annabi yawa. Ka ce masa tamatta bi kufrika qalila, ji daɗi da kafircin kaɗan kaɗan, innaka min ashabin nar, kai dan wutan. Allah ya sauka. An ce wani dan Murjanata ya taɓa cewa irin tafa'ul din da ake da Alqur'ani, sai ya ce ai masa irin wannan tafa'ul din. Aka ɗauko Alqur'ani, aka ce ya sa hannu a ga wace aya ya sa, sai ya ɗora hannunsa, sai aka ce ɗage mu gani, aka karanta masa aya, sai ayan ta ce tamatta bi kufrika qalila. Sai aka ce to ai an ce ka ji daɗi da kafirci kaɗan kaɗan. Sai ya ce to a juya shafin a ga me aka faɗa a gaba, tunda wannan bai ji da daɗi ba. Sai aka juya shafin rubuta hannu, sai ya ce me aka ce a gaba? Sai aka ce innaka min ashabin nar. To sai ya jawo shin Alqur'ani ya ce ni ne kake ce mani dan wuta ne? To ma sai ya kama shi ya kekketa shi, ya ce to in ka je wajen ubangijin naka ka ce na yaga ka haka. Oya ba sai irin arshin da kai shi wannan ka sai zama tamkar Alqur'ani a lokacin da shi yake magana. Tamatta bi kufrika qalila, dan ji da kafircin ka na dan zamani kaɗan kafin karewar mulkin ka na yanzu da kake, tun da yake shi gwamna ne, to kuma aka ce kuma gashi innaka min ashabin nar. Sai ga shi kuma ya fahimci da shi ake yi ma, har ma ya dambe da wannan. Ba dangane da wannan ta sauka ba, amma wannan ya auku ne a tarihi. Amma dunkule abin da yake magana a kai shine dangane da ɗabi'a ta mutum wanda yakan jingina ni'ima ya zuwa wani Allah. Wannan irin wannan ya gabata da yawan gaske a cikin Alkur'ani. Akwai ayoyi da yawa da suke magana kan wannan, cewa idan mutane suka ga halaka sukan kira Allah, amma in kuma sun tsira sai su kira wani, sai su sa ainihin yabo ga wani ba Allah ɗin ba. To wannan shi ɗabi'an mafi yawan mutane ne, sai nadiran wanda suke sanin ni'ima daga Allah, saboda haka su gode masa. Wani idan ya lokacin da yake cikin cutuwa ko ya ga halaka, lokacin da zai tuna Allah, ya ta kankan da kai da ibada ya zuwa gare shi. Amma da zaran ya ga yanzu kuma abin ya gushe, yanzu ya ga yana cikin wadata, to yanzu ya manta wancan halin da yake ciki a da, har ma yanzu kuma yanzu sai ya shiga ɗagawa, yana ganin shi ke da komai. An ce an kai kisan cewa waɗansu cikin waɗanda wannan manzo Allah ya ba da labarin wannan, wasu mutane uku cikin mutanen da suka gabata na Bani Isra'ila, Allah ta'ala ya so jaraba su. Ɗaya makaho, ɗaya mai kora, ɗaya kuma kuturu. To sai tura mala'ika ya zuwa kowannensu. Kisa mai tsawo, ba kila an saba sanin kisan wannan. Ya tambaye shi, me kake so? Ya ce shi abin da ya fi so Allah ya raba shi da wannan makanta ɗin nan, ya kuma shi kenan. Sai Allah aka sai mashi addu'a, sai ya ga ido ya buɗe, ya ce wani dukiya kake so? Ya ce kaza. Sai aka ba shi wannan dukiyan ya yarwata. Haka kuma shi ma mai kora aka raba shi da koran, aka masa gashi mai kyau, kuma ya faɗi dukiyan da yake so, shi ma aka ba shi. Haka kuma mai kuturu, shi ma aka raba shi da kuturta, aka ba shi yatsu masu kyau, sai aka kyautata mishi launin jikinsa, sannan shi ma aka ba su irin dukiyan da yake so. Sai suka duk suka yi arziki, wannan yana da raƙuma, wannan yana da shanu, wannan yana da awaki. To sai mala'ikan ya zo ga wannan kuturu ɗin a sifan sanada, Kaman shi ne kuturu, sai roƙe shi ta mishi, ya ce da ka ba mutane da Allah kuturu kawai. Ya manta shi da can shi kuturu ne, ya kore shi kawai, ya ce haba haba bawan Allah ka taimake ni, yana ka tafi kama mutane duk ma abin kyama za ka zo da ƙazantanka ka zo nan kusa. Sai ce kai dama ba kuturu ne ba da? Ya ce shi tun da yake bai taɓa, shi tun dama lafiyayye ne kuma arziki an gada ne dama a gidansu. To sai je wajen shi kuma mai kora, shi ma da kora a sifan sanada, shi ma ya kore shi, ya ce haba ba Allah da can kai ba kora kake da shi ba kai ma? Sai ce a shi sab tun fil azal dama shi mai dukiya ne kuma lafiyansa. To ya je wajen makaho a sifansa makaho, sai shi makahon ya ce Allah sarki ni ma dai da ka ganki ka ina haka nake ada, daga cikin dukiyar nan tawa ɗibi duk abin da kake da buƙata na ba. To sannan sai wannan ya buɗe ido ya ce to dama ni ba makaho ba ne, Allah ya jarabta ku ne ku uku, ya fushi da su can biyun kai ku ya da wannan kisa ce da ta nuna akwai mai tuna ni'iman da Allah ya masa, ya tuna da cutan da yake a da. A kisosi irin wannan suna da yawa. Akwai wani wanda aka ce ainihin wani, wannan kisa ce ba lalai auku ba ne, aka ce ainihin wani wazirin wani sarki wanda ainihin yana da wani ɗaki da baya bari kowa ya shiga. To sai yan gaza gani suka je suka yi ma sarki tsegumi cewa suna jin ko tsafi yake ko mene, ba san da abin da yake ba, don a ɗakin baya bari a shiga. To ranar aka je aka ɓalla ɗakin, sai aka sami wata tsohuwar tabarma da wani ɗan buzu da wani irin su raga ya rataya. Kace wannan mene? Yace da haka yake, abin da ya mallaka kenan, saboda haka kullum ne yake zuwa ya birgima yana godewa Allah da ya ɗaukaka matsayinsa. Yana tuna irin wannan abubuwan da dama yake da shi, da tsohuwar raggansa da guntuwan tabarmansa, ko ba lura irin na da. Wato tuna yadda kake da yana sa ka gode ni'iman da Allah ya maka. Nasiya ma kana wannan kamar da yake ya fassara nasiya ma kana yad'u ilaihi min qablu, sai ya fassara ma kana yad'u ilaihi min qablu, abin da yake kira gare shi, wato sai fassara shi da cewa ya manta ni'iman cutan da yake a ciki ne a da, shine ma'anarsa. Nasiya ma kana yad'u ilayhi ay durrul ladhi kana yad'u Allah ila kashfi min qabl, ko ba lura ba, wato ya manta halin da yake a da, wanda da yake kira a yaye masa. Yanzu ni'iman da ya samu sai ɗauka shi shine komi. Kuma ka lura mafi yawan mutane masu ɗagawa sai haka nan suke, suna manta yadda ya suke da ne, da can su ƙasƙantattu ne suka sami ɗaukaka sai su ta tunƙaho da ɗaukaka, su kuma shiga walaƙanta ƙasƙantattu irin su a da, ko ba lura ba. To sai kaɗan, sai wanda yake iya tunawa ni'ima daga Allah ne sannan ya gode masa, shine ma. To sannan da yake maganar nan ta zo dangane da masu tuna ni'iman da Allah ya musu su gode masa, to sai aka ambaci ma'abuta hankula waɗanda su suke mai da komai ya zuwa ga Allah. Sai Allah ta'ala ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Akwai kira'an aman, amma akwai kuma na amman. Wato kamar tambaya aka yi wanda amsan na kimshe a cikin tambaya, don ba faɗi ba cika ba da magana ba. Aka ce yanzu wanda yake mai natsuwa, ƙanit kenan, mai ma'ana mai ibada. Wannan kalmar kunuti da muke cewa kunuti na nufin natsuwa a luga, amma ana amfani da shi a kalmar ibada, mai yawan ibada ke, mai wanda yake mai natsuwa ma'ana mai ibada. Ana allaili a tsatsakin dare, wato cikin tsakiyar dare kenan, da daddare kenan ma'ana. Sajidan wa qa'ima, yana mai sujada yana mai tsayuwa, wato yana sallah. Da yake sallah tana da halolin tsayuwa da ruku'u da sujada, to sai aka ambaci tsayuwa da sujada. Ya hadaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbi, yana tsoron lahira yana ƙaunar rahamar ubangijinsa. Shikenan sai aka yi shiru da magana.
Wato ainihin wannan khabar ɗinsa mubtada ne, khabar ɗinsa an share, ba tambaya ba ce, ko ta gida ya zama tambaya, tambaya da amsa ne, amma sai aka yi tambayan sai aka yi shuru. Menene cikon magana? Yanzu wannan zai zama kamar wani ba shi ba, kamar wani ba shi ba, kamar akasinsa. Wane ne akasinsa? Shi wannan me aka ce yake yi? Yana tashi da daddare ta ibada, yana yin ibadan nan kuma saboda dalilai biyu: yana tsoron ubangijinsa, yana tsoron gamuwa da Allah a ranar lahira, yana kuma fatar samun rahamar Allah. Wato yana tsoron kada Allah ya azabta shi a wuta, yana kuma fatan Allah ya sa shi aljanna. Sai shi yasa ya tashi da daddare yake. Yanzu yayi daidai da wani ba shi ba. Ainihin sallah ramzi ce ga sauran ayyukan ibadu, amma an kawo a hammu ɗin, wato kenan shi yana ya hazarul ahira nan ya ce bi tarkil haram khawfan min al iqab. Kaga yana tsoron lahira idan yana barin haram, jin tsoron ba a azabta shi. Arju rahmat rabbi sai ce bi fi'il wajibat, fi'il wajibi ragabatan fi thawab. Yace ainihin za mu iya fahimta daga jimlar maganar nan, shi wannan yana tsayawa da ibadodi ne, da ibada wanda ya hada da sallan dare da kuma sauran ayyuka kamar azumi rana da sauransu, kuma ba zai gushe, bai gushe ba yana cikin hakan. Dai salama da ke cewa naumu ala yaqinin khairun min salatin fi shakki, ya ƙarfafa wannan cewa ainihin shi wannan yana yin ibadan nan ne bisa tsoro da sa rai, yana fatan samun rahamar ubangijinsa. Kamar ne ke cewa ainihin bacci da yaƙini ya fi sallah a cikin shakka. Nansa baccin mai da'a ga Allah a sauran tasarrufofinsa ya fi soyuwa ga Allah fiye da sallan mai saba masa a hukumce hukumce. Baccin bawan Allah na gari ya fi sallan fasiki. To bayan da aka yi wannan magana sai aka ce, aka kamar wancan da aka ce qul tamatta bi kufrika qalila, an ce manzo Allah ya tambaye, ya ce ma wannan mutum mai wancan ɗabi'a, tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin. Sai nan kuma sai aka ce ma annabi ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. To ka ce da waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba za su yi daidai? Innama yatadhakkaru ulul albab, masu hankula ne ke wa'azuwa, su ke gane wannan. Ka ce ya yi kai wannan manzo, da masu ilimi da marasa ilimi za su yi daidai? Idan muka lura wayannan fassarar da yawan masu fassara, in ka saurare su, sukan ta kawo wannan aya, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, amma sai su cire ta a context inda aka kawo ta. Kamar yadda Sayyid Qutb a cikin littafin sa Ma'alim fi ya kawo wannan, yake cewa da yawa masu kawo wannan ayan ba su faɗan a dangane da ne aka yi magana da ita. To abin ma da ya fi shine sukan kawo ayan ne su ce yanzu da mai ilimi da mai mara ilimi sun yi daidai. Sau dai an suna magana kan muhimmancin ilimi, su ce Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, wato ma'ana masu ilimi sun fi marasa ilimi. Wannan magana in kana da in ka sa hankalinka zaka lura cewa kamar ba ma hikima aka sa ba a irin yadda suke sa shi. Yanzu don Allah, ko kai ne da misali musamman mutum a gari, mu ce mashi yanzu da profesa da ɗan firamare wa ya fi ilimi? Me ya amsa? Me ya amsa? To wannan gwaninta ne? Ka burge da ka sani? To me yasa aka ce inna ma yatadhakkaru ulul albab? Nan ko sai aka ce masu hankula suke gane, alladhina ya'lamuna la yastawuna bil ladina la ya'lamun. Ulul albab ko ke gane. To waye bai ga ba zai gane cewa da malam da jahili, malam ya fi jahili ba? Waye ba zai gane wannan ba? Sai ulul albab ne ba su gane ba. Wannan ya nuna mana ashe nau'in ilimin da ake magana a kai ba irin wanda kowa zai gane ba. In wanda kowa zai gane ne, mai sai an ce mishi ulul albab ba. Wani ilimi ake magana a kai? Ayan ta a kunshe ta nuna wannan mutumin Da daddare baya bacci. Me yake? Yana sallah. Saboda mene? Tsoron gamuwansa da Allah da fatan samun rahamar Allah. To wannan shine mai ilimi. To ka gama da shi da wanda shi kuma ba haka nan yake ba, da daddare ya sharari bacci, da rana ya saɓi Allah. To sai su yi daidai? To menene ilimi ana? Ku gaya mini. Gudun haramun da aikata wajibi, kwana ana sallah, ana ta roƙon Allah, ana kuka, ana magiya ya zuwa gare shi. Malamai ke irin wannan aiki. To wanda ko baya wannan, ko da shek ne, ko da Ustaz ne, ko da allama ne, ko da baharul ilmi ne, to jahili ne. In ya so ya tunjima rawani ya sanya a baya, in baya kwana yana sallah, yana kuka, yana magiya, da rana kuma yana tsoron ya saba ma ubangijinsa, to ba malam ba ne. Wannan ba shine ilimi ba. Ilimi wannan wanda ya shaka, wanda ya ji labarun duniya ne, ya karanta labaru, ya karanta labarun bayan Allah wanda suka yi ayyukan kirki, yana ta ba da labari, amma baya aiki da abin da ya karanta. To yana da ilimi? To jahili ke. A wancan tafsir na ba da labarin wannan isa aka ba da dangane da Annabi Isa. Ya shiga masallaci da yara, yara sai su malaman masallaci, su shek shek kenan, manya manya wasu, ya za ka shigo da yara masallaci, ya za ka shigo da yara, wato kamar abin wani kyama ne an shigo da ƙananan yara cikin masallaci. Sai Annabi Isa ya ce su ai su ne manyan gobe, ko da kuke nan kuke shiga kuma ai da ku yara ne. Idan an musu tarbiyya na gari shine za su zama manya na gari ai. To sai ya ce yara bari in ba ku labari. Waɗansu mutum biyu ne, 'ya'yan mutum guda, sai babansu ya ce a je a ba gona ruwa, a je a yi ban ruwan gona. Wato suna da gona, sai ya ce ku je ku ba shuka ruwa. Sai ɗaya ya miƙe ya ce to baba, sai ya tafi tsam ya je dunga ban ruwa ɗin. Ɗaya ko sai ya zauna yana ta waƙa, yana cewa baba ina son ka, ina bin umarninka, ina ƙaunanka, ina bin umarninka. Sai ce yara wane ne ya biya? Suka ce na ɗayan wanda ya je gona ya yi ba ruwan. Ya ce to kun gani. Sai ya je wajen malamai ya ce to masu aiki su ne malamai, ku ko ƴan wuta ne, kuna ta zuba surutu. Masu aiki su ne malamai, ko ba lura ba? Kaga wato aini aiki da ilimi shine ilimi, ko ba lura? Idan mutum ya ilimi bai aiki da shi ba, ya zama mene a kansa? Hujja a kansa. To zan sai aka kawo ramzi ga shi wannan mutumin yana kwana yana ibada ne, kuma yana ibada nan tare da yana jin tsoro, sannan kuma yana fata ya sami rahamar Ubangiji, sannan da yininsa kuma ya kwana ya mili kuma ya aikata abin kirki. To yanzu ka haɗa shi da wanda shi yake ganin shi ya san abu ne, ya yi karatu, ya iya bayani, amma baya aiki. Na'am, ya iya bayani tiriyan tiriyan, in ya karanta maka lakca akan takawa, zaka ji ma'anan takawa sosai ya fita, amma shi ba muttaki ba. In yi maka magana kan adala, zaka ji ya dinga magana yana bayyana ma'anan adalci, amma shi kuma azzalumi. In ka ji yana magana kan amana, ainihin gashi nan zai ta kawo maka, amma kuma yana cin amana. To mai ilimi kenan? To hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? To inna ma yatadhakkaru ulul albab. Akwai ruwayoyi dangane da wannan magana da yawan gaske, wanda ba'adin su zan karanto mana. A cikin ilal na da an rawaito daga ilal shara'i kenan na Sheikh Saduq daga Imam Baqir alaihi salam dangane da faɗin Allah ta'ala ana al-layli sajidan wa qa'iman, ya ce ana nufin sallan dare ne. Yawa, sallan dare ne ake nufi.
Wato salatul layl sallah ce ta gab take da ta zama wajiba, amma kuma nafila ce. Amma ittifaqan fassaran wa min al-layli fatahjar bihi nafilatan laka, an fassara nafilatan laka ɗin nan a ma'anansa ƙari gare ka. Ma'anan nafila ƙari, wa Yaquba nafila, nafila a luga ma'anansa ƙari. To ma'ana wa min al-layli fatahjar bihi nafilatan laka, kai wannan manzo kai da daddare kai tahajjudi, wato shine kai sallah da daddare. Ana cewa wasu kan bambanta tsakanin tahajjud da qiyamul layl, suna cewa tahajjud shine farkon dare, qiyamul layl ƙarshen dare, amma dai wani lokaci na zuwa da duk sallan dare ga sunansa kenan, ana ce mashi sallan dare ko tahajjud, duk abu ɗaya. Kuma an fi son ya zama ƙarshen dare, duk lokacin da ya zama ya kusanci alfijir ya fi falala, saboda haka ana yin shi kafin alfijir. Idan ya zama ko dai ya zama kamar yadda a suratul Muzammil ta faɗi, ko dai rabin dare ko a rage kaɗan, sulusi ko sulusani, ko kuma ma duk dare, kumin laila, sai aka ce kaga duka kenan, illa qalila, sai kaɗan, wato lailai ɗin kamar kaɗan, aw zid alaihi, ka ƙara ya taka na ga su nan, ga wato inda ba da zaɓi daban-daban, ko daren duka a wani lokaci, ko rabin sa, ko bai kai rabi ba, ko ya fi rabi. Aka ce wai abinda bai kai rabi ba sulusi na ƙarshe, abinda ya fi rabi sulusani, ko kuma rabi. Kaga akwai option guda uku kenan muhimmai. Wani lokaci kuma al-lailu kullu, tun isha har wayewan gari. Ga annabi an ce wajibi ne, nafilatan laka, ma'ana ƙarin wajibi, ƙarin wajibi bayan hamsa salawatu, kai kuma an ƙara maka, ma'ana an ƙara maka mene? Wani wajibi. Amma a haƙƙin wani ba annabi ba, to mustahabi, sai dai yana da ƙarfin gaske. Akwai hadisin da ke cewa sharaful mu'mini salatuhu bil layl, ɗaukakan mu'mini sallansa da daddare. To sallan dare na da sifa yadda ake yin sa, wala Allah a mahallinsa za mu yi magana shi, ba a nan ba, tunda idan ba ainihin babin sallan dare ne ba, kila a Muzammil ya fi fitowa fili. Amma yana da ka'idodi, kamar nake cewa ƙarshen dare ne wanda zai haɗu har da sallan subahi. Na taɓa jin wani yana fassarar wannan aya a cikin tafsirinsa, sai ya ce wannan aya ta nuna sallan dare na da muhimmanci. To sai kuma sai ce to amma kuma kada mutum kuma garin jaji an ce sallan dare na da muhimmanci, ya sallan dare kuma ya bacci lokacin subahi, ya yi nafila ya rusa farali. Sai na ga kamar maganan da ya yi kamar yana ce mutane ku sharari baccin ku ne, ku tashi ku sallar subahi ko maimakon ya ƙarfafa masu gwiwa. Dama aiki sallan dare ana yi kafin subahi, ba wanda yake tawo in za ka yi sallan dare kai bacci ƙarshen dare, domin ƙarshen dare ne ake sallah. Ana son ya zama in za ka haɗa shi tare da sallan subahi ne, in ma zai yiwu har ma rana ta keto baka tashi ba bayan sallah. Kamar da sanu inda in lokaci ya ɗauki mu za mu karanta yadda Amirul Mu'minin ya kasance yana yi bayan sallan dare. To sannan kuma da cikin Kafi da gare shi dai Imam Bakir kenan alaihi salam ya cewa inna ma nahnu alladhina ya'lamu wa aduna alladhina la ya'lamu wa shi'atuna ulul albab. Alladhina ya'lamuna ɗin nan mu ne, wato mu a'imma kenan, mu ne alladhina ya'lamu. Alladhina la ya'lamuna ko maƙiyan mu ne, abokanan gaban mu su ne alladhina ya'lamu. Ulul albab ko su ne magoya bayan mu. Daga Imam Sadiq alaihi salam har wala yau yana cewa laqad zakarana Allah wa shi'atuna wa aduna fi ayatin wahida fi kitabihi wa qala qul hal yastawi al ayat. Yace to Allah ya tuna ya ambace mu da magoya bayan mu da makiyan mu a aya ɗaya. Yace hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Ma'ana mu ne alladhina ya'lamuna, makiyan mu alladhina la ya'lamuna, magoya ba mu kuma ulul albab.
Wato ulul albab su ne wanda suka tantance, suka ga ga waɗannan a manhajan annabi, ga waɗannan makiya wanda suke kan manhajan annabi. Sai suka duba suka ga, to mu kuma da wa za mu bi, wa za mu tafi, da wa ne za mu tafi? Sai suka ce to bari mu tafi tare da masu bin manhajan annabi. Wasu kuma marasa hankula suka ce mu dai muna nan da makiya manhajan annabi, muna nan tare da majority. Yawa, to ko kuma abin da muka gada iyaye da kakanni, ko abin da aka sani a garinmu. Wannan ulul albabi ne? Tambaya, ulul albabi kenan? Yawa, ulul albabi ba su ne masu yin abu domin haka ake a garinsu ba, ko domin haka nan aka gada a gidansu ba, ko kuma domin shi ne majority ke yi ba. Ulul albab sukan duba ne su ga jama'a da aka kasu kashi biyu, su wane ne akan gaskiya, ko ba lura ba, sai su bi waɗanda suke akan gaskiya. Allah ya aiko manzonsa da shari'a, manzonsa ya tura mutane aka an rabu biyu, sai ka duba waɗannan su ne majority, suna ganin sun yi abin da suke ganin shi ya kamata. Waɗannan kuma ga su suna na akan turban annabi, ba su ke da yawa ba, amma suka fi shan wahala, su kuma suka dake. Kai kuma mai hankali wanne za ka zaɓa? To shi ne. To sai ce kuma sannan ya fassara ayan daga mai da aka banta an har wala an rawaito daga Hasan al-Mujtaba alayhi salam, ulul albab hum ulul uqul, ma abota hankula su ne ulul albab. Kuma an karanta aman da tafifi mai kaman maimakon amman. Nan kuma akwai ruwaya daga yake nan ya cewa anhu anhu anhu, na tsallake wasu ruwayoyi da dama. Asalin ruwayan a cikin Kulaini ne, Kafi kenan, daga yana cewa daga malamanmu da yawa, daga Ahmad bin Muhammad bin Khalid, daga ba'adin malamansa, ya ɗaukaka maganan ya zuwa annabi. Wato wannan magana marfu'i ne zuwa ga annabi, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ma qasama Allahu lil ibadi shay'an afdala min al aql. Allah bai raba ma wani abu da yafi hankali fifiko. Umul aqil afdalu min sahar al jahil. Baccin mai hankali ya fi fadala akan ba fi sahar, ba fi ke nufi, mu ya nufin ibada ne. Yawa, ya fi sallan jahil. Wa iqamatul aqil afdalu min shukusil jahil. Wato ainihin baccin mai hankali ya fi firan jahili idan shi a barke. Sannan kuma tsayawan dare na mai hankali ya fi ainihin ibadan jahili. Wala ba'atha Allahu nabiyyan wala rasulan hatta yastakmila al-aql. Allah bai taba aiko annabi ko manzo ba face sai hankalinsa ya kammala. Wa yakuna aqluhu afdal min jami'i uquli ummati. Hankalinsa ya fi na dukkanin tarsashin duk hankulan al'ummansa, mutanen al'ummansa gaba ɗaya. Wa ma yudmiru an-nabiyyu fi nafsihi afdalu min ijtihad al-mujtahidin. Abinda annabi ya ɓoye a ransa bai faɗa ba ya fi fifiko daga ijtihadin masu ijtihadi, wato wanda su sa tunanin su fitar da shi. Abinda annabi zai dunkula ya fahimta shi dai ya fi wa'annan. Wa ma addal abdu fara'idallahi hatta aqala, kuma bawa ba zai ba da farillolin Allah ba har sai ya hankalce su. Wala balaga jami'ul abidina fi fadad ibadatihim ma balaga al-aqil. Kuma duk masu ibada ba za su kai fadalan abin da mai hankali ya kai ba. Wal uqala'u hum ulul albab, masu hankula su ne ulul albab alladhina qala Allah ta'ala: wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Hankali wani abu ne, wato ya zama ka fahimci abin da kake yi kenan. Magana kan hankali yana da tsawo, cewa har ma ladan aiki daidai gwargwadon hankali ne. A cikin babin hankali na farkon Kafi ya kawo labarin wani mala'ika da ya ga wani bawan Allah yana ibada a wani tsibiri, sai ga ya kodo lokaci wannan bai da wani aiki sai ibada. To da ya hau sama sai ya nemi ya ga fayil din wannan bawan Allah da aka nuna masa littafin, sai ga ladansa dan kankani.
To sai mamaki, wannan mutum mai yawan ibada dan ladansa kenan. Sai yana mamaki, sai Allah ta'ala ya ce masa, to ka je ka zauna tare da shi, ka ibada tare da shi ka gani. To sai ya sauko a sifan mutum, ya zo ya ce, bawan Allah, na ji labarin kana nan kana ta ibada, na ce in zo ni ma mai bautan Allah tare. Ce to madalla. Sai suka zauna suna ta bautan Allah. To rannan shi wannan abidin sai ya ce ma wannan mala'ika, amma bai san mala'ika ba ne, ya gan shi a wani mutum. Sai ce, kaga duk wannan ciyawa ɗin da yana tsira yana tafiya a banza, da Ubangijinmu yana da jaki da sai mu yi mishi kiwo a nan. Sai ce, to Ubangijinmu bai da jaki ne? Sai ce, to da yana da jaki da ba wannan ciyawan ya tafi a karin kau. To sai mala'ika din ya sha mamaki, da ya koma shine Allah ta riƙe shi, to ka gani ko aini ina ba mutum lada daidai gwargwadon hankalinsa. To kun ga shi wannan mutumin duk da yawan ibadansa, kun dai irin hankalinsa, da Allah yana da jaki da ya masa kiwo. To kaga shi ga bisa alamu saboda ragaggen hankalin da yake da shi bai san ubangijin da yake bauta ma. Saboda haka shi yasa gashi yana yawan ibada, amma gashi dan ladan shi dan kit. Saboda haka ana ba mutum lada daidai gwargwadon hankalinsa ne. Saboda haka ukala shi yasa ibadansu ya fi daraja. Kuma ma in ma ba su yi ba, rashin ibadansu ko bacci suke ya fi ibadan wanda bai da akal. Kuma akal ainihin ana tarbiyyantar da shi. Ilmomi da yawa suna kwakwafa hagal ɗin mutum ne. Yawa. To ban san ko a nan ne ainihin aka kawo yadda Amirul Mu'minin ya kasance yakan yi ba. To ina jin haka din ne ma karanta daga baya. To kaga ma'anan ulul, ainihin ulul albab ke ma'anan kuma ainihin masu ilimi ke, masu ilimin da suke gane menene ilimi, me ya kamata su yi, ba wai wanda ya karatu ba. Wanda ya karatu ba shi ne alladhina ya'lamuna ba. Alladhina ya'lamuna su ne wanda suke aiki da ilimi. To kar mutum ya ji an ce aiki da ilimi ya ce an ce kuma ba a karatu. Don sau da kuma akan mana hakan rashin adalci iri iri. Ba a ce kuma ba a karatu ba, an ce ana aiki da karatu ne. An fahimta ai? Yawa. In ba a yi karatu ba za a aiki da karatu? Yawa. Amma idan aka yi karatu ba a yi aiki da shi ba fa, duk shi ma ya yi daidai? Ina. Wanda ake karatun da ba aiki da shi ba zai tsina mai karatun komai ba, illa iyaka. Kaga shi yasa aka ce inna ma yatazakkaru ulul albab. Qul ya ibadiyal ladina amanu taqu rabbakum. Kace ya ku bayina wanda kuka imani, to ku baji tsoron Ubangijinku. Lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ga wanda suka kyautata a wannan duniya kyakkyawa, wato wanda suka yi kyakkyawa a nan duniya za su gamu da kyakkyawan sakamako, ma'ana a lahira. Wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da yalwa. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, ana cika ma masu dauriya ladan su ne ba tare da bincike ba. To nan an ce manzon nan ya gaya ma mutane, ya gaya ma mutane masu kyautatawa. Kul, ka ce ya ku bayina wanda kuka imani, to ku ji tsoron Ubangijinku, ma'ana da barin abin da ya hana ku da lizamtan abin da ya umarce ku. To ku sani fa wanda suka kyautata a gidan duniyan nan gare su kyakkyawa ne, ma'ana a gidan lahira. Yawa. Wato wanda suka kyakkyawa a farko to za su ga kyakkyawa a ƙarshe. To wannan ko hasana ɗin nan da za a ba su na duniya, hasana ɗin nan ya ce hasana ɗin nan hadda na darai ne, ba yana nufin allazina asanu fid dunya za su ga mummuna a duniya ba ne sai a lahira zaka kyakkyawa, ba abin da yake nufi kenan ba. Lillazina asanu fid dunya hasana, hasana ɗin nan fid dunya wal akhirah. Yawa. Domin hasanan ce ainihin tashtamilu al hasanatu daraini, hasana ina nan tana hada hasana din gida biyu ɗin nan. To ainihin hasana din duniya kamar lafiyan jiki da ƙarfin jiki da tsawon rai da yalwan arziki da ire-iren su duka hasana din duniya. To kuma hasanan lahira rahamar Ubangiji.
Ainihin kuma Amiru yana cewa yana mu'mini yana samun lada a nan duniya a sakamakon ayyukansa, yana samun lada a nan duniya, yana kuma samun a lahira, har ma kamar ainihin ladan yana samun kamar sulusi ne a nan, ya sami sulusani a can. Sai karanta wannan aya, lillazina ahsanu fid dunya hasana. Abinda kuma ya ce sun maƙala fa ma atahumullahu fid dunya lam yuhasib bihi fil akhirah, kuma abin da Allah ya ba su a nan duniya kuma ba zai musu, dunya ba su hasana ne, to ba zai musu hisabi akan shi ba kuma gobe kiyama, saboda a nan duniya ba su da ya ba su a matsayin hasana ne, saboda haka gobe kiyama ba zai zama hisabi ba, saboda ainihin dukiya ana mutum hisabin shi gobe kiyama. To amma idan ya zama bayan Allah ne kuma fa hasana a sakamakon kyautatawansa sai Allah ya bashi hasana, ya yi mashi hisabi a kai, ba hisabi kenan a kai yawa. Wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da faɗi. Ma'ana faɗin ƙasar Allah shine kaga in wani wuri ya gagare ka kai ibada ga Allah, to sai ka koma wani wuri. Ainihin kenan bai zama lazim kenan sai ka zauni muhalli guda ba sannan ka ibada. In a wannan muhallin ibadan ba za ta yiwu ba, sai ka koma inda za ta yiwu ka ibada. Sannan kuma sai ya ce ana cika ma masu dauriya ladan su ba tare da hisabi ba ne, ma'ana saboda wanda suka ɗauki jimirin wahaloli akan ɗa'a da kuma bala'in hijira da masa'ib, to za a cika musu ladansu ba tare da bincike ba, wato ba hisabi, sai a ce kai ga ladansu. A cikin tafsirin Ayashi daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa idza nushirat ad-dawawinu wa nusibat al-mawazinu lam yusab li ahad al-bala'i mizanu wa lam yusar lakum diwanu thumma tala hadhihi al-aya. Manzo Allah yana cewa idan aka daidaita takaddu aka kuma kakkafa abin nan mizanoni, an fito da takardu wanda an kuma aje mizani don awo, ya ce to su ahlul bala wanda Allah ya jarrabe su da bala'o'i a nan duniya, to su ba ma za a ya daidaita musu takardun ba, ba sikeli, ba awon sikeli a gare su. Shine ma'anan inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, su ba za a yi musu ma bincike ba. A cikin Kafi har wala yau daga gare shi Imam Sadiq ne cewa ranar alkiyama ainihin za a zo da waɗansu gungun mutane ya zuwa ƙofar aljanna, ƙofar aljanna sai a buga ƙofa ɗin, sai a ce da su man antum, sai su ce nahnu Ahlus sabr, mu ne a ce su ko ne su ne, su ce ai mu ne masu dauriya. Fa yuqalu lahum ala ma sabartum, a ce akan me kuka daure? Fa yaqulun kunna nasbir ala ta'atillah wa nasbir ala ma'asillah. Suka ce mun kasance muna dauriya akan da'an Allah, kuma muna daurewa ba ma saban Allah. Dauriya biyu ne, akwai dauriya akan da'a, akwai dauriya ga barin sako, shine muke. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla sadaqu udkhulul janna, sai Allah ce sun yi gaskiya su shiga aljanna kawai. Wa huwa qaulullahi azza wa jalla innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sunan wannan kofan ƙofar masu dauriya, babu sabirun ko babu sabr, babu sabirun, ƙofar masu dauriya. Su wa'annan za a je da su ne kawai su wuce su shiga ba tare da an masu bincike ba, ba hisabi gare su. Da yake wannan ya zo da maganan hijira, ya nuna kenan a wajen saukanta akwai maganan waɗanda ainihin akwai maganan batun hijira nan.
A cikin ruwaya wannan ya kawo wannan shikenan khalas. A cikin yana cewa ainihin wannan daga a cikin littafin Ibn Babawai da isnadinsa, hadisin da wani hadisi daga Yazid bin Sallam daga manzo Allah sallallahu alaihi wa ali, yace nace da shi qultu akhbirni an ad-dunya lima summiyat ad-dunya, ban labarin duniya, me yasa aka kira ta duniya? Qala manzo Allah ya ce inna dunya dani'a, ta duniya kaskantacciya ce, khuliqat min dunil akhirah, an halice ta kuma kafin lahira. Kalman dani'a kaskantata kuma min dun, daga dun aka sami duniya, min dunil akhirah kafin lahira, sai da aka yi lahira kenan aka yi. Law khuliqat ma al akhirah lam yafna ahluha kama lam yafna ahlul akhirah. Da a ce an halice ta tare da lahira ne, da mutanen ta ba su kare ba kamar da lahira ba ta kare ba. Yau kun ga duniya za ta kare, lahira fa ba ta kare. Fa akhbirni an kiyama, wannan zai kasance shi Yazid bin Sallam nan ba Yahudi ne yake tambayan manzo Allah kafin ya musulunta ke ce to ya ce ba labari dangane da kiyama, lum summiyat kiyama, dan me aka ce mata kiyama? Yace li'anna fiha qiyamul khalqi lil hisab, sai ya ce saboda akwai tsayawan halitta domin hisabi. Qala fa akhbirni lima summiyat al akhiratu akhirah, to lahira kuma yasa aka ce mata lahira? Qala li'annaha mu'akhkharatun taji'u ba'da dunya, saboda ita abin ana jinkirtar da ita tana zuwa bayan duniya. La tusafu sininuha wa la tusa ayyamuha, ita lahira kenan ba a iyakance shekarunta da ko kwanukanta, wala ya mutu sukkanuha, kuma mazaunanta ba su mutuwa. Sai sa aka ce mata akhira, ƙarshe da ƙarshe, wato ba ta da ƙarshe kenan, ba ta karshewa, ba kamar ita duniya da take karshewa ba. Hada sadaqta, shi wannan bai sai ce ka sadaqta ya Muhammad. Hadisin na da tsawo, an yanko wani ɓangare ne wanda ya shafi wannan da dangane da fassarar ma'anan duniya da kuma ma'anan lahira. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. Kace ya kai wannan manzo, wato kace da wayannan mutane ke, ni an umurce ni da in bauta wa Allah mai tsarkake addini ya zuwa gare shi. In ba manta ba, farkon karatun wancan an kawo ayan aya ta biyu tana cewa ayan farko ma fa abudullah mukhlishan lahu din ala lillahi dinul khalis. In ba manta ba bayan da na yi a wani lokacin ke cewa ainihin lillahi dinul khalis yana nufin wanda ba a cakuɗa shi da wani dalili ba, ko 'yan su son rai ko 'yan su manufofi. Amma idan aka yi addini da wata manufa to ba don Allah ba ke. Lillahi dinul khalis yana nufin kuma addinin da yake almashu bil hawa wal agrad fa huwa lishaitan, ba lillahi ba. Idan mutum ya addini da wata manufa don ya sami biyan wata buƙata ta duniya, to ba shine addinin Allah ba, ba shine don Allah ba. Menene na Allah? Al-khalis. Yawa. Har ke cewa wannan ya fi shirkul asgar, domin shirkul asgar ana yi don Allah ne amma ana jin daɗin yabon mutane. Shi ko wanda aka yi addini ba da nufin Allah ba tun asali, to ya wuce riya. Shi ya wuce shirkul asgar. To sai nan kuma sai ke cewa to ka ce ya kai wannan manzo, an umurce ni in bauta wa Allah mai ikhlasin addini ya zuwa gare shi. Yana cewa shi hada huwa al-islam fi haqiqati, wannan shine musulunci a tsantsan, wanda yake wanda yada'u Muhammadan wa ahli baiti wa sa'irin nasi ala mustawa wahidin fil ubudiyyati lillahi wa wujub al-ikhlas lahu wal amali bi amrihi wa nahyihi. Ya sanya Muhammad sallallahu alaihi wa ali da iyalan gidansa da sauran mutane a matsayi ɗaya wajen yin ibada ga Allah da wajibcin ikhlasi da aiki da umarnin Allah da barin hannun Allah. Da annabi da Ahlul Baiti da sauran mutane akwai bambanci a nan? Babu. Kowa mai ake so yi ikhlasi ga addini ga Allah. Ba ce sauran mutane su ikhlasi, su wayannan sun fi ƙarfin ikhlasi, sai aka ce kai ma kanka kai wannan manzo an umurce ka kai ikhlasi.
Ko ba lura ba? Haka kuma kaga kowa ke. Imamiya na da ruwaya daga Imam Ja'far Sadiq yana cewa ma nahanu illa abidullah khalaqana wastafana. Mu ma'ana mu a'imma ba waɗansu ba ne illa bayan Allah ya halicce mu, ya zaɓe mu. Wallahi ma lana ala Allah hujja wala ma'ana min Allah bara. Wallahi ba mu da hujja akan Allah, kuma ba mu da kuɓuta daga gare shi. Wa inna lamayyituna wa mawqufuna wa mas'ulun. Mu a'imma masu mutuwa ne, masu wanda kuma za a tsida mu ne kuma a tambaye mu. Man ahabba al-gullat faqad abghada. Wanda ya ƙi gullat ya ƙi mu, wanda ya so gullat kai, wanda ya so gullat ya ƙi mu. Wa man abghadakum faqad ahabbana. Wanda kuma ya ƙi su ya so mu. Al-gullat kuffar, gullat kafirai ne. Su ne gullat? Wanda suke ba a'imma matsayi na ubangijiyantaka, wa iyazu billah. Wanda waɗansu yanzu ba su da wani aiki sai jingina wannan ga magoya bayan Ahlul Bait, sun kowa ne ba gulle ne. To ga faɗin Imam Ja'far Sadiq, wanda ya so gullat ya ƙi mu, wanda ya ƙi gullat ya so mu, kuma gullat ba musulmi ne. Wato kenan yana cewa to mu fa ba daban ba, mu ba daban muke da saura ba a babin bauta, mu bayi ne, kuma gobe kiyama Allah zai tsaye da mu gaba gare shi ya tambaye mu. Saboda haka ba mu ake bauta mu ba, ko ba lura ba, su kan ba su saban Allah, suna yin abin da Allah ya umarce su, kuma sun zama alamomi gare mu mu bi, amma ba bautansu ake ba. To su masu maganganu yanzu ba ka da magani, ko mutum ya ji wannan inda yana nan ya jingina muku kuna bauta a'imma ne sai ya ce, kuma tun da yake wa'yansu maganganun nasu sukan yi su ko tunani ba su yi, sai mu ce to mutum da ya tuna da inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ka jingina ma mutane kafirci din yadda ka ga dama, ka ce masu kafirai, mushrikai, yan wuta. Gobe kiyama dai wutan ba kai kake rabawa ba, kuma kai ne kake deciding waye mumini ko waye kafiri. Saboda haka kai ma za a tsaye da kai a tambaye ka ka dangane da kafirta mutane da kake. Kuma Allah bai aiko ka kai ka zama mai hukunci kan wani ba. Ballantana har ka ce eh yana faɗa da fatan bakinsa amma zuciyarsa ba wannan. Kai ko ba alimun bi zati sudur ba ne. Kuma Allah bai ɗora ka ya ce ya kallafa maka binciken me ke cikin zukatan mutane ba. Za ka ji me suka faɗa da fatan bakinsu, me suka aikata da gabansu, da shi za ka masa hukunci, shine zahiri. Amma za su ce eh sun ji haka suke faɗa da fata ba, amma a zuciyarsu akwai kaza. To waye kallafa maka wannan? Haka na ce kai ala dole sai ka ce wa suna bautan a'imma ne. Ba wanda yake bauta ma a'imma, in kuma da akwai mai bautan a'imma ba musulmi ne ba shi, ballantana ya zama shi'i. Ko ba lura ba, ba yana goyon bayan Ahlul Bait ba ne in ya ce su iyayen giji. Wannan yana daidai da kamar yadda wasu suke cewa Isa Ubangiji ne ko dan Ubangiji, ba su ba Isa, ba Isa ba su. Haka kuma duk wanda ya ce wani imami ya kaza ne ko yana ya ɗauka ko shi Ubangiji ne ko kuma an ma akwai, ballantana ma bil hasil ma ni dai ban san akwai ba, sai dai a rubuce ake karanta. Alal misali, ina ne masallacin masu bautan a'imma? Yanzu ka ce min ina ne mabautan masu bautan Isa, zan nuna maka su da yawa, kuma suna faɗa da zancensu, suna rubutu a rubutunsu, su ba su ɓoyewa. Ina masu cewa Isa dan Allah ne, akwai su? Zan za su ce maka eh. Akwai masu cewa Isa Ubangiji ne? Eh akwai. To amma wa suwa suke cewa Ali Ubangiji ne? Suwa suke bautan Ali? Ka nuna man guda ɗaya, ka nuna man littafin sa, ka nuna masallacin sa. Babu ko ɗaya a doron ƙasa. Amma za ka ji mutane su gaskiya ai wa'annan to in ma da akwai to ba musulmi ba ne, an gane? Ballantana ma ya zama shi'a. Wannan ga faɗin Imam Ja'far Sadiq. To wannan yana faɗin wannan ne domin Allah ta'ala ya umarci annabi ya ikhlasin addini gare shi.
Yace ka ce ni an umarce ni in tsarkake ibada ya zuwa ga Allah ne. Wa umirtu an akuna awwalal muslimin, an umarce ni kuma in zama farkon wanda ya miƙa waya. Wato ba na zo ne in ce muku ya ku jama'a ku musulunta ba, ku ihlasi, ubangijin ku ne aiko ni in gaya muku addinin ku gashi nan ku yi, ba haka ba ne. Addinin an aiko ya zuwa gare shi ne awwala, ya zama an kallafa mashi aikata addinin kafin ma ya ce wani yi. Saboda haka umarnin da ke cikin Alkur'ani umarnin an umarci annabi ne. Ba ka samun wani yi da Alkur'ani ya yi face shine yin annabi. Ba ka samun annabi yana ya aikata barin Alkur'ani. Alkur'ani mai motsi shine annabi. Saboda haka ba ya zo da addini ya ce ga addinin ku ku yi ba, ubangijin ku ya ce turo ne in gaya muku ba. A shi akan kansa ma an ce masa yi. Bal ya ce ma umirtu an akuna awwalal muslimin, ne ma farkon mai miƙa wuya, sannan wani biyo bayana. Ko wa lura zai yi liman ko jagoran mutane ya umurce su da abin da yake sabawa shi? Ba zai yi ba. Qulillah a'budu mukhlishan lahu dini, kace Allah nake bautawa kuma ina tsarkake addini gare shi, wato ina bautan Allah saboda Allah kawai, ba saboda wani dalili ba. Fa abudu ma shi'tum min duni, ko ku bauta abin da kuka ga dama ba shi ba, abin da kuka ga dama ku bautawa ba Allah ba. To wannan menene, an ba da lasisi kenan a bauta ma wani ba Allah ba? Ina ai wannan wato narko kenan. Wato ma'ana ku yi abin da kuka ga dama, za ku ga sakamakon yin abin da kuka ga dama. Ko ba lura ba? Wato me aka ce ku yi? Tunda ni an ce ma in yi addini mukhlisan lahu dini, ko me aka ce muku ma ku yi? Irin abin da aka ce ma. Amma in kun ki, to ruwanku, ku yi abin da kuka ga dama. Amma dama me aka ce muku yi? Ibudullah mukhlisan lahu din. Tunda manzon nan shine awwalul muslimin, ko kuma ku zama mene? Mabiya, ku bi shi. To amma in ba ku yi haka nan ba, to ku yi abin da kuka ga dama. Idan aka ce maka in baka da kunya kai abin da ka ga dama, ba an ce maka ai shikenan an baka umarni ne kai abin da ka ga dama. Ma'ana za ku gamu da Allah, narko ne wannan. To ku bauta wa duk abin da kuka ga dama ba shi ba. Yawa da ya ce nan ya cewa innahu lakum bil mirsad, yana dakace da ku, yana ganin ku abin da kuke, za ku haɗu da shi. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, kace taɓaɓɓu su ne waɗanda suka taɓar da kawukansu da iyalansu a ranar alkiyama. Ala zalika huwa al-khusranul mubin, wannan shine hasara mabayyani, tabewa mabayyani. Wato wane ne wanda ya hasara? Shine wanda gobe kiyama ya hasara ransa, ya hasaran iyalinsa, ya hasaran kan ransa, domin ya halaka ransa din, ya jefa ta a wuta, makoma ta munana. Sannan kuma ya yi hasaran iyalansa domin su ma ainihin za su yi tarayya da shi a wuta ɗin. In su ‘yan wuta ne, ya yi hasarar su. In kuma ‘yan aljanna ne, har wala yau alaƙa tsakanin shi da su ya yanke, ba shi ba su kenan. Duk ɗan wuta yaya? Ɗan wuta idan ɗan wuta ya tafi da matarsa da ‘ya'yansa masala, to yaya? Ya tsaf komi tsaf, ya hasara goma da goma, da shi da iyalansa duk sun hasara. Idan kuma ɗan wuta ya tafi wuta, sai iyalansa suka tafi aljanna masala, to tsaf, duk dai hasara yi. Saboda haka duk ya hasaran iyalinsa, sawa'un sun shiga wuta ko sun shiga aljanna, duk ya hasarar su. Saboda ba zai rayu da iyalansa a wuta ya ji daɗin rayuwar ba. Bilhassil ma 'yan wuta da dangantakansu a wuta sai tsinuwa, sai tsine ma juna, ba dangantakan soyayya ne da kuma jin tausayi ba. Al'akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoya a nan duniya in ba bisa takawan Allah ba, gobe kiyama za su zama makiya ne, sai tsine ma juna. Miji ce matar ke kika ja ce a kai ne dai ka ja. In suna wuta su ta tsine ma juna, ba Ba za ta ji shi yana kwarma ihu ta ji tausayi ba, ba zai ji tana yanka ihu ya ji tausayi ba, ɗa ba zai ji tausayin uba ba, uba ba zai ji tausayin ɗa ba, in dai a wuta ne. To kaga kenan idan suka shiga wutar hasara ne. Idan kun muƙaddara wani ya shiga wuta, iyalansa sun shiga aljanna, shi ma menene gare shi? Khasara. Yau ya hasarar iyalansa. To ta wannan shine zalika huwa al-khusran mubin, wannan shine tabewa mabayani, tabewa kenan, ba rashin abin duniya ba, ba faɗuwa a zaɓe ba. A je lahira a shiga wuta shine tabewa, amma ba a sami abin duniya ba, ba shine tabewa ba. Ina nan kan ga wani ya faɗi rigija ya mutu, bai sami wani abin duniya ba. Ko wani haka nan ya kai mashi alƙawarin za a ba shi kwangila, sai aka ba wani, sai fito kata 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 rigija, shi kenan bai jure ba, an tanta kaɗa. Ko wani kuma za a yi ba ba shi promotion ba, ya ɗauka zai sami promotion, sai duk sa'o'insa duk sai suka sami promotion, sai bai samu ba, kata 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 rigija, sai lahira. Ta Allah ya sauke. Wannan ɗan ƙaramin taɓewa ne kenan. Babban taɓewa shine wanne? Wa hasarar lahira, Allah kiyaye. Hum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal, zalika yukhawifu Allahu bihi ibada, ya ibada fattaqu. Su ƴan wuta kenan wanda suka taɓe suka shiga wuta ɗin nan, to suna da ainihin an wato zulal, kamar ba a ce mishi kamar rufi ba, zulal kaman zul kaman inuwa ne, amma wannan yana nufin ban san ko za mu iya ce mishi hawa hawa ba, tunda a nan a ginin aljanna ana cewa hawa hawa, akwai hawa hawa a ginin aljanna, amma ginin wuta da yake rami ne, to ƙasa ƙasa za mu ce, saboda ɗabaƙoƙi ne, amma ɗabaƙoƙin ƙasa yake, akwai wasu akan wasu ke. Idan aka yi bene ya hau hawa hawa, to idan aka yi ginin ƙarƙashin ƙasa shi kuma ya koma can, shi ma hawa za a ci mishi ƙasa ƙasa, domin shi kuma ainihin hawa, to ɗabaka ɗabaka dai, amma dai akwai ɗabakan ƙasa. To su ƴan wuta suna da, to bari mu ce mishi hawa ɗin, tunda a sama suke ganin hawan su, suna da rufi a saman su, lahum min fawqihim dhulalun, suna da rufi minan nari wa min tahtihim dhulal, ƙasa kuma suna da rufi. Kun ga wanda yake wuta sama wuta ƙasa wuta ke, wutan ta rutsa da shi kenan, ba mafita. Wato ma'ana ainihin kamar zil shine abin da ake inuwa kenan, suna da nan ko ainihin sai aka ce na wuta ne, kaga wuta kenan wanda ainihin ba zai kare su daga rana ba, inuwa kenan da ba zai kare su daga rana ba ko ya kare su daga sanyi ba, saboda sama da ƙasa duk musiba ne. Azaba na sauka ta sama kuma tana bullowa ta ƙasa. To wannan Allah ta'ala yana tsoratar da bayinsa ne don su ji tsoron shiga wannan wuta. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada, wannan Allah yana ba bayinsa tsoro ne da shi, mutum ya ji tsoron shiga wannan hasara, wannan taɓewa, wanda ƙasa ba daɗi, sama ba daɗi, sama masiba, ƙasa masiba, masiba ya tsoratsa da mutum ta kowane janibi, ma'ana ta kowane janibi, ba yana nufin babu ta gefen hagu da dama ne ba kawai, ta kowane janibi masiba. To ya ibadi fattaqun, ya ku bayina ku faji tsoro na, ku ji tsoro na. Walladina sharabu taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra. Waɗanda kuwa suka nisanci ɗagu kar su bauta musu, ma'ana ba su bauta musu, ba su bauta musu ba kenan. Wanda suka nisanci ɗawagitai, ɗagu shine ainihin mai ɗagawa, mai girman kai kenan, wanda ya ji ya fi ƙarfin ya biyayya, ya miƙa wuya, shine tsuguyani. Inna al-insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Tsuguyani shine ainihin girman kai, ya ji ya ga cewa shi ya fi ƙarfin ya. To waɗanda suka nisanci ɗawagitai ko ɗagutu ne a nan kwara ɗaya kamar dawagitai ya zo da sigan jam'i ne, wajen yin saboda ɗaguta an yi abu duha, dawagitai kenan, suka nisanci dawagitai ba su bauta musu ba. Wa anabu ila Allah, suka karkata ya zuwa ga Allah, lahumul bushra, to su gare su akwai albishir. Nan yana ce masdarin dagut nan masdari ne mai ma'anan ɗuguya, sai aka ce ɗagut. To ana Amfani da wannan kalma kamar ya ce wa idraqu ala ra'sid dalal, ana amfani da wannan kalman dagut akan shugaban bata, jagoran bata, wanda ya ja mutane zuwa bata, sawa'un aljani ne ko mutum. Yace kuma wal murad bihi huna al asnam, wanda za ada damiru mu'annatha fi an ya'buduha. Abin nufi a nan gumaka, don haka ne ma sai lamirin ya koma sai aka matunta, domin dagut guda ɗaya ne, to sai aka ce an ya'buduha, to sai aka koma kinaya ga jam'in abubuwan da ake bauta ba Allah ba, to kuma suka koma ya zuwa ga Allah, to su ne gare su akwai albishir, wato albishirinsu da cewa akwai tsira gare su da kuma kyakkyawan ƙarshe. Fa bashirul ibad, kai ma bayina albishir. Wannan hidabi ga annabi, ya kai wannan manzo, yi ma bayina albishir. Su wane ne bayina ɗin nan? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda sukan ji zance su bi mafi kyawunsa. Ula'ika alladhina hadahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirya. Wa ula'ika hum ulul albab, waɗannan kuma su ne ulul albab. A baya an magana dangane da ulul albab akan haule su walladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, aka ce innama yatadhakkaru ulul albab. To nan kuma gashi an ta'arifin ulul albab din, aka faɗi irin ayyukansu, aka ce to waɗannan su ne ulul albab alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana, wanda sukan ji magana su kuma bi mafi kyawun. Nan ya ce hadha huwa al-islam fi mabadi'ihi wa shari'atihi, la yaminun wa yasar. Wannan shine ainihin addini na musulunci a ainihin ka'idodinsa da shari'a, baya karkata hagu ko dama, gabas ko yamma, ya tsaya ne kyam a mafi kyawun kamala. Mutum ya ji magana ya bi mafi kyawunsa. Su ne alladhina yajtanibuna taguta, ne waɗanda suke guje ma bin duk wanda yake kira ya zuwa ga bata. So dai an ana fassara kawai sai a ce gumaka. Mun fassara ikhlasi ga addini an fahimta shine yin addini saboda Allah, to kuma guje ma dago shine kin bin umarnin dago, bin umarnin dago a saba ma Allah shine bauta. To da yake bautan akan masu kira ga bautan sukan fake da wani abu, ba sa fitowa da su ce a bauta musu su. Yanzu tsawagitai sukan ce a bauta musu ne, suna ce a bi su ne akan bautan wani Allah shine, shi yasa sai abin ya koma ga bautan wani Allah. Amma su mutane ne suke cewa ai da wahayin shaidanu. Nan yana cewa cikin Kafi daga Imam Kazim alaihi salam cewa inna Allaha bashara ahad al-aqli wal fahmi fi kitabihi fa qala fa bashir. Allah ya yi albishir ga ma'abuta fahimta da hankali a cikin littafinsa, ya ce fa bashir ibad. Daga Imam Sadiq kuma alaihi salam ya cewa alladhina yastami'una alqawla, innan sai ce huwa alladhi yasma'u alhaditha fa yuhaddithu bihi kama sami'ahu la yazidu fihi wa la yanqusu minhu. Shine wanda yakan ji hadisi ya faɗe shi kamar yadda ya ji shi, bai rage ba bai ƙara ba, ko bai ƙara bai rage. A wani ruwaya kuma humul musallamuna li ali Muhammadin salawatullahi alaihi alladhina idza sami'u alhaditha lam yazidu fihi wa lam yanqusu minhu ja'u bihi kama sami'u. Sune waɗanda suke bin iyalan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa alaihim, kuma wanda in sun ji zance hadisi ba sa ƙarawa ba sa ragewa, suna zuwa da shi yadda suka ji shi. Ulaika alladhina hadahumullahu lidinihi, wayannan su ne Allah ya shirye da su ga addininsa. Ulaika hum ulul albabi al uqulus salima, masu hankula, masu hankula kubutattu. An munaza'atul wahm wal ada, wanda hankulan suka kuɓuta daga jayayyan rudu da kuma al'ada. Yawa kasan da ada yakan tsaƙen shi abin da ya saba ya sani shine kawai daidai. To ma da hankali ba suna ɗora abu akan wannan mahangan ba ne, ba mahangan menene na saba ji ko na saba gani ko aka saba yi a garinmu ko na gada iyaye da kakanni ko shi ne dama dai duk kowa haka yake cewa ba. Suna ɗora shi a mizanin hankali ne. Ulul albabi suna ɗora abu a mizanin hankali ne. In ya daidai to shine daidai, in ya so mutane su ce bai daidai ba.
Idan ya zama na daidai a wurinka shine abin da saura ma suka ce shine daidai, ya ka gani malam? In ka ga wani abu daidai ne saura suka ce maka ba daidai ne ba, me za ka ce? Ba daidai ba ne, tunda kai kana ganin sai yadda aka yi ittifaki sauran jama'a suka ce shine daidai. Ko kuma kana ɗora shi akan mizanin menene tun farko dama haka aka sani, haka ni ma na sani tun ina yaro, haka na ji ana, shine hankali? Ba shine hankali ba. Hankali akwai ma'aunin hankali da ake ɗora shi. In ya dace da mizanin hankali, masha Allah, ba wai ya dace da al'ada. Su ma'abota hankula in suka ji magana sukan ɗaukan mafi kyawun sani. To akwai fasarorin mafi kyawun magana daban-daban. Akwai batun cewa kamar a ce maka kana iya karɓan diya, kana iya yafewa. Kaga zance uku, duk wanda kai duk kai daidai. Shari'a ta yadda ka rama ko a biya ka diya ko ka yafe. To wanne ne ahsanul qawl a cikin ukun biyu? Kamar yadda makaranta, Amirul Mu'minin yana cewa dangane da wani da Ashtar da ya zaro takobi bayan wata mata ta zagi Amirul Mu'minin, sai Amirul Mu'minin ya ji karan takobi an fito da takobi shar, ya ce mene za ka yi? Yace ya Amirul Mu'minin, zagin ka tai. Sai ya ce to ai zagi in ma dai ka rama ne ko ka yafe, to na yafe masa. Innama shatm bi shatm aw al afu faqad afawtu anha. To in kana iya ramawa, aka ce ko ka rama ko ka yafe, wanne ne ahsanul qawl? Shine ka yafe. To masu jin zance sai su duba daga cikin abin da aka umarce su ɗin nan wanne ne yafi cikin abin da Annabi Ayyub ya faɗa yayin da mutanen da suka ce mishi ka gaya mana zunubin da kai Allah ya jarabce ka da ciwo. Sai ya shiga kuka yana cewa ya Rabbi, kai shaida ne akan cewa ba a taɓa bijiro mini da abubuwa biyu duk cikan su da'a gare ka ba face na zaɓi wanda ya fi tsanani. Ban kuma taɓa cin abinci ba sai tare da fakiri ko maraya. Ban taɓa, yana faɗan abubuwan da yake aikata har sai wani daga cikin su ya ce kun gani abu jama'a, ba ku kyautata ma wannan bawan Allah ba, kun sa shi yanzu yana bayyana kyawawan da yake ya ɓoye, Allah kawai ya san ya aikata, amma kun sa shi yana faɗa. Ku nemi gafarar Ubangijinku, ba laifi ba, Allah ya jarabce shi. To a lokacin ne Annabi Ayyubu ya roki Allah ya yaye mishi wannan musiba, tunda mutane sun ɗauka ma ashe sabo yayi aka yi mishi. To shine sai Allah ta'ala yake cewa ya Ayyub, da kai ni ne za ka yi man gorin ka yi man wa'annan abu, wannan abubuwan da kai kamar cewa kana zaɓen wanda ya fi tsanani ne ka aikata, waye gamshe ka ga dakatar ɗinka ya kan? Sai Ayyub ya ce ya kai ne ya Rabbi, sai ɗibi ƙura yana zuba ma kansa. To sannan ne aka ce masa urkur bi rajlik, hadha muktasalun baridun wa sharab. Aka yaye masa wannan bala'i. Kun ga wato ainihin ahsanul qaul shine ainihin in kana da zaɓi ka bi mafi kyau, shine ahsanul qaul. Idan akwai zaɓi tsakanin biyu zuwa uku, to ainihin wanne fi lada? In duk da'a ne, mafi sauƙi ko mafi tsanani? Yau mafi tsanani fi lada shine kuma zaka tsammata daga bayin Allah na gargari. To insha Allah za mu sami gaba mu ɗan tsaya. To kila muna iya ƙara ko da aya ɗaya, a mu tashi a aya ta 21. Oho, akwai aya biyu kenan. Afaman haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqidhu man fin nar. Shi ma irin wannan magana ne da ainihin ba a faɗi cikon magana ba. Yanzu wanda ainihin kalmar azaba ta yi rinjaye a kansa, ta sauka kansa kenan, la mahalata sai ya shiga wuta. Sai aka yi shiru da magana, ma'ana zai zama daidai da wanda Allah ya tsamar ya gane abin da ya kamata ya yi, ma'ana ba su yi daidai ba. Sai aka ce afa anta tunqidhu man fin nar, kai ne kake iya tsamar da wanda ke wuta? Wato wanda dama maganan ta riga ta yi, duk bayanin zaka yi, ba zaka yi, ba ga zaka yi da shi, shi ba zai bi ba ne kawai. Za a kafa, za a faɗi hujja, za a kawo dalilai, za a kawo hankali, za a yi masa duk hujjoji na hankali wanda zai gane, duk zai ji, amma kuma ba zai karɓa ba, ka da za ka yi da shi. To saboda mene? Azaliya. Shi dalilin da ya samu mun sha fassara irin wannan, muna cewa kar fa mutum ya ɗauka dama Allah ya riga ya shirya ɗan wuta ne, ko ya yi abin kirki sai ya shiga wutan, ba fa haka ba ne, ko ba lura ba. Abin nufi shine wanda ya riga ya yi taurin kai ya ce shi ba zai bi addini ba sai addini ya yi masa yadda ransa yake so, to shi fa ba yadda za ka yi da shi.
Duk yadda za ka kawo mashi hujjoji in ga yadda Allah yake so, kai ba shi kuma yana son lalle sai Allah ya so abin da ransa. To yanzu ya za ka yi da wannan? Me zai bi ƙarshe? Son ransa. In ya bi son ransa ina za shi? Wuta. To kai ne zaka iya tsamar da shi? Ba za ka iya tsamar da shi ba, saboda shi ba zai bi hanyar da zai tsira ba ne kawai shi. Wato kai dai naka wa'azi ke, Allah bai tsora mu kallafa maka sai ka kwaci mutum ba, kuma dai ya rage masa kuma. Lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar. Amma waɗanda suka yi takawa ga ubangijin suka ji tsoron Allah, to su akwai rumfuna, rufi rufi, rufi na kan rufi. Ba an cewa can muna batun cewa su rami ne ba nasu yana zuwa ƙasa ƙasa, to su ko aljanna hawa hawa, gini ne wani na kan wani, wani na kan wani. Saboda haka ma ana ce ma wannan sura suratul ghuraf, ana ce mata suratul ghuraf ko suratul zumar, saboda kalman ghuraf da ya zo ana. Ainihin to su suna da gini, hamshakan gine-gine masu mabniyatin ginannu tajrimin ta al'amar wanda ƙormu ke kwarara ƙarƙashin su. Yanzu da yana yayin gine-gine masu tsawon gaske, ya zama shine kama alaman ci gaba, musamman na manya-manyan birane, a sami dogayen gine-gine wanda ake musu kinaya da masu tokaran giragizai, matokara giragizai ake ce masu. To ainihin matokara giragizai yanzu idan aka ce mutum ai yana da gini wanda ya tokari girgije hawa 40, hawa 60, har 100, har sama da 100 ana yi. To wannan kenan na duniya kenan, ma baluka da ginin lahira, ginin aljanna, wanda ainihin tubalin su ya kutu ne da lu'lu'u da marjani na aljanna, ba na nan duniya. Su ne tubula, su ake kwabawa a ginin da shi. Yanzu ka har wala ana yayin ginin da ainihin ake ganin ciki ta waje ta ciki in an so gani, har ma suna wani yayin wani gini ma yana juyawa. In kana zaune a ofishinka kawai kana kallon wani ɓangare na titi, ana nan ginin sai ya juya a hankali, kawai sai ka dawo kuma yana kallon wani wuri, yana dan juya amma ba a ji sosai. To shi ma inda aka ci gaba ana ganin wani ginin yayi ne, ginin ka ya riƙa zagayawa 360 degree dan cewa, to amma a hankali bai ke juya. Kana zaune a ofis ba za ka san ka juya ba, sai in ka zuwa ka ga da kasuwa nake kallo yanzu kuma kogi ne, sai kuma ka ci gaba da sai kuma ka koma kana kallon wani ɓangare. To ga sunan dai. To kaga wannan dan adam yayi kenan. Ya kake tsammani da gine-ginen da Allah yayi irin na aljanna? Su ne gidajen yan aljanna. Wa'ada Allah, wannan alƙawarin Allah ne, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. To Allah ya ƙasar shi mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma tibbna warhamna وثبت أقدامنا وثبت أبدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.